Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Bidiyon mu na yau za mu nuna wani muhimmin sirri a cikin GB WhatsApp wanda ya kamata a ce mutane sun san shi, saboda na san zai taimaka wa mutane sosai. So sirrin shine, misali mutum ne yake son zai amfani da wayarsa, amma kuma akwai mutanen da baya son su gan shi online akan WhatsApp, saboda za su yi masa magana, shi kuma bayi da lokacin da zai amsa. So idan har bai amsa ba, za su ga kaman cewan ya ga sun mai magana amma kuma ya share, saboda hakan ba zai musu daɗi ba, shi ma kuma ba zai ji daɗi ba. So zan nuna muku wani sirri da zaka je ka seta akan GB WhatsApp ɗinka, ta yadda mutum kwata-kwata ba zai ma ganka akan online ba, babu saƙon da zai shigo cikin WhatsApp ɗinka har sai lokacin da ka cire wannan setting ɗin. Amma kafin mu ce kai tsaye mu je a fara bidiyon, ina so zan gabatar muku da tallan wani website mai matuƙar mahimmanci sosai da sosai.
Website ne da yake koyar da abubuwa na technology, labarin duniya, labarin Kannywood da ma labarin wasannin Hausa, wasannin ƙwallon ƙafa da dai sauran wasanni da sauran abubuwa. Website ne da ya haɗa abubuwa daban-daban, ya haɗa komai da komai. Yana da kyau ku ziyarci wannan website ɗin.
Wannan ba ɓoyayyen website ba ne, mutane da dama sun san shi. So zan aje muku link na website ɗin a description kamar yadda kuke gani. Bayan ka taɓa link ɗin, zai kai ka cikin website ɗin kamar haka. Wannan shine website ɗin, gashi nan mubitech.com. So idan kuka shiga, za ku karu da abubuwa da dama a cikin wannan website ɗin, saboda yana koyar da abubuwan technology da sauran abubuwa da dama, wanda sai in ma ka shiga za ka duba ka gani. So ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin shirin kai tsaye. Idan wannan shine bidiyon ka na farko, ka taimaka ka danna min subscribe, sannan ka danna ƙarar sanarwa, ka zaɓi yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. So bayan ka shigo cikin GB WhatsApp ɗinka kamar haka, idan kana son ka yi wannan setting ɗin da muka yi bayani a can farko, ba wani ɓoyayyen setting ba ne, kai tsaye za ka iya seta shi nan ba da daɗewa ba. So kamar yadda kuke gani, bayan ka shigo cikin GB WhatsApp ɗinka, idan kuka yi duba zuwa sama, wani a kasa za ka gan shi, wani kuma a sama, ya danganta dai. Idan har baka canja yanayin GB WhatsApp ɗinka ba, za ka iya ganin shi a sama. So yanzu ni na canza cikin GB WhatsApp ɗina ne, shi yasa kuka gan shi haka. So wannan abun da kuke gani gashi can, wannan ɗan alaman WiFi ɗin nan, wannan alama ne wanda idan ka kunna shi, za ka sa GB WhatsApp ɗinka a fly mode. So babu saƙon da zai shigo kuma babu wanda zai fito har sai lokacin da ka zo ka cire. So yanzu kai tsaye za ka danna ne akan wannan abun kamar haka. Daga nan za su nuna maka za ka yi activating, sai ka danna yes, activate ɗin nan. So bayan ka danna activate ɗin, za ka ga idan akwai key akan WhatsApp ɗinka, zai shiga key, sai ka cire key ɗin kamar haka. Idan babu key kuma, normal ne, zai buɗe maka wannan fiskar kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, daga nan za ku ga cewar gashi nan wannan ɗan alaman sign na WiFi ɗin nan yana blinking, akwai kuma alaman cancel a kansa. So matuƙar ka yi wa WhatsApp ɗinka haka, ko da ka hau, ko da ma ka shiga cikin WhatsApp ɗin ne, so mutum ko da ya tura message ba zai shigo ba, ba ma zai ganka online ba, kuma ko da ya tura message ba zai shigo cikin wannan WhatsApp ɗin naka ba. Wannan shine settings ɗin da muka ce za mu nuna. Da fatan kun ji daɗin wannan video, sannan kuma da fatan za ku ci gaba da kasancewa da ni akan wannan tasha tawa mai suna Malmana Tech TV. Nagode, nagode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon video.